العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Ba kunna ba shi.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله، فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Litinin. A yau na 15 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 25 ɗin watan uku, miladiya ta 2024. Za mu dasa daga inda muka tsaya a jiya a cikin karatun Suratul Ma'arij. Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da bayani akan cewa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in, wani mai tambaya, wani mai garaje, ko wasu masu garaje sun yi tambaya akan cewa a kawo azabar mana. Allah ya ce bi azabin, sun tambaya akan a kawo wata azaba wanda wannan azabar kuma waqi'in, afkakka ce, ko su nema ko kasu nema, tabbas sai ta zo. Sannan banda shi, lil kafiri na ga duk wanda yake kafiri ga Allah subhanahu wata'ala, laisa lahu dafi', babu wani wanda zai iya kare shi daga wannan azabar, ba wanda zai tunkuɗe mashi ta. Min Allah, zuwa ga Allah ne zil ma'ariji, abubuwa makasantan ɗaukaka suke, da ɗaukakuwa da nagartuwa duka yana samuwa ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ta'arujul mala'ikatu, ay tas'adul mala'ika war ruhu ilaihi, lalle mala'iku da mala'ika Jibril suna cirantuwa, suna sama, ilaihi, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, fi yaumin, a wani wunin da kana miqdaruhu, gwargwadon shi ya kasance 50 alfa sana, shekara 50,000 ne duk wuni guda ɗaya. Wannan wuni shine wunin tashin ƙiyama. To duk da irin girman da wannan wunin yake da, manzala sallallahu alaihi wasallam yana ambata cewa wani abu ne kuma mai sauƙi akan masu imani. Allah zai sauƙaƙe musu shi, ya zamanto lokaci ne wanda bai taka kara ya karya ba. To wannan kuma ba yanda za a iya samu sai lokacin da ɗan adam ya tsaya ya ajiye hankali shi ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamata. Ya zama to ga ku a farfajiya guda ɗaya, amma wasu suna jin ƙuna a daidai lokacin da wasu kuma suna cikin nutsuwa. Allah samu daga cikin wannan masu nutsuwan nan. Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi innahu, ina muku rantsuwa da ubangijin da raina yake hannun shi, wannan wunin na tashin kiyama, la yukhaffafu ala almu'mini, za a sauƙaƙe wannan wunin akan mai imani, hatta ya kuna akhaffa alaihi min salatin maktubatin yusalliha fi dunya. Kaga tsawon shekarun nan, amma Allah ya ce, manzo Allah yake ce Allah zai sauƙaƙe wannan wunin akan mutane masu imani, sai zama to kai yin sallah azhar lokacin da za ta ɗauka ya hiye maka tsawo ma akan wancan lokacin. Amma fa duk mutumin da yake mutumin banza ne, me zai riƙa ji? Zai riƙa jin bala'i da ƙuna. Ya ishe ka misali, ko a yau a duniya, lahiyan ka lau, sai ka kwanta, sai ka ce kai wallahi, in ka tashi da asuba ko aka tada ka, sai ka ce yanzu yanzu ne homo kwanta. Wannan yana nuni akan cewa lahiyar ka kuma Allah ya taimake ka kai barci. Ka tambayi mutumin da bai yi barci a cikin daren ba, a dalilin wani juyayi da yake da wani ciwo da yake fama da shi, shi ya yake jin daren mai tsawo ko saboda bala'in da yake ciki. Amma shi mutumin da yake lahiyar shi lau, saboda daɗin da ya ji a ciki, gani yake abin ba bai ba ta kara karya ba. To haka kiyaman na take mala. Waɗanda Allah sauƙaƙa musu al'amura, Allah samu a cikinsu, za a ji abin saƙat, ba wani damuwa. Amma wanda ya kwaso wa kanshi rigima daga nan gidan duniya, ya danna ya tahi lahira da ita, wannan mutumin zai ji ƙuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. A wani hadisi na daban yake cewa ma min sahibi kanzin la yu'addi haqqahu illa ja'ala aw illa ju'ila safa'iha yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jabhatahu wa janbahu wa zahrahu hatta yahkuma Allahu bayna ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sanatin mimma ta'udduna, thumma yara aw yura sabiluhu imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Manzala sallallahu alaihi yake cewa babu wani Mutum ma'abucin dukiya taskantatta, ga dukiya tsababa, amma a hudda zakka gagara. La yu'addi haqqa, ka ibada haƙƙin wannan dukiyar, sai Allah ya sanya wannan dukiyar a narkata, a yi ta a matsayin kaman alluna, kaman allo za a yi ta. Yuhma alaiha, sai a ɗora ta akan finari jahannama, a wutar jahannama. Fatukwa biha jabhata, sai a ɗauko wannan abin sai a riga ɗorawa a saman kumcin wannan mutumin da ya ƙi ba da zakkanta, sannan kuma a ɗora akan haƙarƙarin shi, sannan a ɗora akan gadon bayan shi. Wanda Allah ya ba mu labarin haka a cikin Alƙur'ani mai girma, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Duk wanda Allah ya bashi dukiyar da ta kai nisabin a ba da zakka ya ƙi badawa, ya gwada cewa shi mai son kuɗi ne, ƙarƙadab ya riƙe. A gobe kiyama abin da Allah zai mishi, dukiyar tashi za a narka ta a waita a matsayin alluna, sai a riƙa ɗora mishi akan huskar shi, ana ɗora mishi a saman haƙarƙarin shi, ana ɗora mishi a saman gadon bayan shi, ana goranta mishi cewa haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da ka taskance wa kanka da kanka, fazuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani ƙunar abin da ka ajiye ma kanka da kanka. Haka za a yi ta yi har Allah ta da kiyama. Mutumin da Allah ba shi shanu ya ƙi ba da zakkansu, kamar yadda zuwa cikin hadisi ingantacce, suwa wannan shanun daga ran da mutumin nan ya mutu, Allah zai mashi tsarin shanun nan za su zo su yi layi, kowace saniya an ta zo ta taka shi, ta soke shi da ƙahonta, ta wuce, ta fari tun daga ta fari har ta biyu, har in ɗari nawa ya mallaka. Haka za su riƙa yi suna zuwa suna komowa har Allah ta da kiyama. To kaga ashe duk mutumin da Allah ya bashi wani abu na ba da zakka bai ba da ba, to a nan manzala yake cewa za a dora a saman wutar jahannama, sai a riƙa dora mashi, ana goranta mashi, ana cewa wannan kai ka ajiye ma kanka da kanka wannan abu, hatta yahkuma Allahu baina ibadihi, har sai Allah ya yi hukunci tsakanin bayin shi, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a wani wunin da gwargwadon tsayuwan shi ya kasance shekara 50,000 ne, mimma ta'udduna, a irin lissahin da muke a nan gidan duniya. Sannan a gwada mutum hanyar shi, imma ila aljannati wa imma ila nar, ko ya zama gidan aljanna ne ko kuma ya zamanto zuwa gidan wuta ne. To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kare waɗannan bayanai, ayar da za mu tashi a kai, sai Allah yake lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa fasbir sabaran jamila.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ai isbir ya Muhammad ala takdhibi qaumika laka wasti'jalihim al'azab istib'adan liwuqu'ihi. Kai haƙuri ya kai Muhammad, fasbir, kai haƙuri akan mi? Akan ƙaryata ka da mutanenka suka yi, sanan da gaggauta neman azaba da suke yi na cewa wa yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawan azabar ta zo, har aka samu wani ma ya zo ya ce yake tambaya wai azabar yaushe ne za ta zo. Allah ya ce ay yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Waɗanda suke gaugawan cewa azaba ta zo mana kaza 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 da sauransu, Allah ce waɗanda ba su imani ba ne kenan. Amma wallazina amanu minha, wanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna masu tsoron ita wannan azabar, kuma sun tabbatar da cewa gaskiya ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasbir, kai haƙuri, sabran, haƙuri wanda yake jamilan, Kyakkyawan haƙuri kenan, ka jure a matsayinka na annabin Allah, annabin Allah wanda sayyid walad Adam, shugaban duk wani halitta na ɗiyan annabi Adam da Allah ya gaba ɗaya, manzala ne shugabansu. A ce yau ya zo ya yi magana, wani mutumin da yake banzan bazara ya ɗaga ido ya kalle shi ce ƙarya yake yi. Kaga tabbas akwai ciwo. Allah kiyaye, ko misali a ce iyalinka ko matarka ko ɗanka ko wani wanda kake ji da ya ce kana saman shi, ka yi magana ce ƙarya, wani irin kumci za ka ji a cikin zuciyarka? Barantana na shugaba na ɗiyan annabi Adam gabaki ɗayansu ya zo yi magana, wasu ƙazamman kahurai suna cewa ai ƙarya ne ke abin da ya waɗi. Allah ce ka yi haƙuri, haƙuri wanda yake kyakkyawa. Idan za ka maida musu ma, ka maida musu da abin da yake kyakkyawa, saboda su waɗannan mutanen da kake kira a matsayin marasa lahiya ne. Kuma sannan bayanin da ake musu na azaba da tashin kiyama, Allah ce innahum yarawnahu ba'ida, kalla abin suke a nesa. Innahum, lalle su, yarawnahu, suna ga abin ba'idan, kamar a nesa yake. Ai wuqu'ul azabi, suna ga tabbatuwar azaban nan a nesa yake. Wa qiyamis sa'ati, sannan kuma da tashin kiyama, yarahul kafara ba'idal wuqu'i, bi ma'ana mustahilal wuqu', suna ma ga cewa kawai wani abu ne wanda yake impossible, baya yiwuwa a yi tashin kiyama, babu ita. Shi yasa suke karyatawa. A ce yau ga kakan suwa ne, yau shekarar shi kaza da mutuwa. An ba mu labari akwai wani kakanmu wanda yake da shekara kaza, yau shekarar shi kaza da mutuwa. Kuma a ce azaba za ta zo ko za a yi wani tashin kiyama, su har yanzu suna can cikin ƙasa a kwanci. Da haka aka ce musu za a tayar da mutane, sai su karyata. To shi Allah ce innahum yarawnahu ba'ida, suna ga abun ai mustahilul wuqu, suna ga ma kwata kwata ba za a yi tashin kiyama ba. Allah ce ina wa narahu qariba. Allah ce su ko masu imani suna ganin abun a kusa. Yanzu duk mutumin da yake da imani zai iya ma kanshi lissahin la'alla nan zuwa ƙarfe 12 da aka ɗauka ƙare tafsirin nan ya mutu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba wani abu mamaki ba ne a wajen Allah. Amma ka huriwa yana ga kai ina yana nuna program da mutumin da yake da raunin imani. Allah ce wa narahu qariba, ay almu'minuna ya'taqiduna kaunahu qariban, su masu imani suna kudurta cewa kiyaman nan kusa ce. Wa in kana lahu amadun la ya'lamuhu illa Allah azza wa jal, ko da iya da lokacin wanda babu wanda ya san lokacin da in ba Allah ba, walakin kullu ma huwa atin fa huwa qaribun wa waqi'un la mahalata. Lalle duk abin da zai zo fa huwa atin, to ai wannan abin zawwa zai sai ku ga kwatsam lokaci kawai ya zo yayi, ranar ta zo. Gaskato maganar ne zai zamanto ko da ki gaskanta ko kuma a ƙaryata ya zamanto an yi kumya, amma rana ba ta ƙarya, tabbas zawwa za ta yi. Kullu ma huwa atin fa huwa qarib, duk abin da aka samu lokaci wallahi kusa yake, komai tsawon lokacin da aka bashi. Wa waqi'un la mahalata, sannan abu ne wanda zai afku ba makawa, dole haka za a yi. Allah ce wa narahu qariba, masu imani suna kudurcewa da cewa lalle tashin kiyaman nan kusa ce kuma tana zawwa. Kuma yanzu in ka mutu ai qamat qiyamatuka, lissahin ka ya kare, kiyamaka ta tsaya. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa ma kanshi raskwana tun kafin ranar raskwanan nan ya zo. Allah ya ƙara cewa yawma takunu sama'u, ka sani ranar da tashin kiyaman nan za ta zo, sama za ta kasance kalmuhli, kaman diddigan mai. Idan aka zuba mai, aka zuba mai, aka zuba mai, akwai diddiga da yake zama a ƙasan nan. To wannan sama za ta koma kamar haka. Bal hasalami za ta yi tsatsagewa, za ta yi ta tsatsage saman a karan kanta. Yau mata kunu sama'u kalmuhul, Allah ce ranar da sama za ta kasance kaman diddiga na mai, kenan ta rididdigi ita a karan kanta, aikinta ya ƙare. Yanzu a ganta gata nan abin sha'awa, ka kalla ta burge ka, ka ga wani kular mai kyau, dare ka ga wasu tauraru masu kyau, a jima hasken wata ya huto ka ga wani ado na musamman, ka ga wani majmu'a majmu'a, yani dandazo daban-daban na tauraru sun yi shakal daban-daban, abin ƙayatarwa. Tun da aka yi duniya haka ake, rana guda ne za a samu tasgaron nan, Shine ranar da sama za ta tsage, taurarin su zubo. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, taurarin za su zubo. Wa idan jibalu suyirat, duwatsun nan za a tahiyar da su. Allah ce wa tara aljibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa zaka ga duwatsu tahsabuha jamidatan, zaka yi tsammanin a sandare suke, a tsaye suke waje guda, amma Allah ce wa hiya tamurru marra sahab, gudu ne suke na fitar hankali, irin gudu da ake cewa hadari jida. Idan damuna ta yi damuna ta zauna, zaka ga giragizai suna gudu. To irin wannan gudun zaka ga duwatsu suna yi, amma dan adam tsammani yake a tsaye suke waje guda. Allah ce sun Allahi alladhi atqana kulla shay, wannan aikin Allah ne wanda ya kware a cikin komi. Ubangiji kwararre ne, babu wani abin da ake yin shi jigari jigari, komi a tsanake ne ake yin shi. Bayan Allah ya ce yau mata kunu sama'u kalmuhul, sai ce wata kunu jibalu, suwa duwatsu za su kasance kal'ihni, kamar gashin dabba wadda aka je ne, kenan kamar gashi wanda yake cike da tafshi, duk da dutse da girman da yake da ƙwarin da yake da, amma sai ya zo ga zamanto kamar gashin dabba. Ya ce kasufil manqush, qalahu Mujahid wa Qatada. To a wannan rana ita ce ranar tashin kiyama, ranar da Allah subhanahu wataala zai kawo rana, ƙwallon rana ta zamanto zira'i ɗaya da kawunan mutane, kamar daga ɗan yatsa na tsakiya zuwa gwiwan hannunka, tsawon tazara tsakanin rana da kawunan mutane. Allah ce a wannan rana da za ka ga waɗannan sama ta zama haka, sannan kuma ita su ma duwatsu sun zamanto kal'ihin, su ma sun zamanto ga sunan malam kamar wadda ka san a gashi na dabba wadda aka jeme. Sai Allah ke cewa a wannan ranai, to rana ce wadda ba sani ba sabo, wala yas'alu, baya tambaya, hamimun hamiman, wani aboki na ƙut da ƙut ya tambaya da wanda dukkan bibin duniya ne. Idan ka je kiyama, wannan ƙawancen naku ya tashi daga aiki, sai lokacin da kowa ya samu kanshi. Duk wani abokantaka a ce wani da wani kamar an raba goro ɗaya, wala a duniya ne. Daga an je aka tada kiyaman nan, kowa ta kanshi yake. La yas'alu al-qaribu qaribahu an halihi, ba wani da yake tambayan wani makusance shi akan wai wani ya ake ciki, babu wannan. Babu lokacin tsegumi, babu lokacin kormoto, babu lokacin wane yaya yake. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati huffatan urla, huffatan urratan ghurla. Za a tada mutane gobe kiyama ba takalmi, tsirara, ba kaya, ba sallatu. Ɗaya daga cikin mata take manzala sallallahu alaihi take cewa ya Rasulullahi, da maza da mata a waje guda kuma kowa tsirara. Manzala ya ce mata ina, ai gane wani tsirara ne ko wani ba tsirara ba ne, dukkan bibin duniya ne, dama ce Allah baka a duniyan ba. Wancan ranar da ake haihata haihata, kowa yana ta kan shi, waye kula ko ya lura ko ya ankara ma da cewa wani iya da kaya ko bai da kaya, kowa ta kan shi yake. La yas'alu hamimun hamima wa huwa yarahu fi aswa'il ahwali. Kana kallon wani wanda yake makusancinka a cikin hali mafi munin hali, amma ko aka baka damu da shi ba, ka shagalta da mi da kanka, kai ma ta kanka kake. Abdullahi dan Abbas yake cewa ya'rifu ba'dhum ba'dan wa yata'arafuna bainahum thumma yafirru ba'dhum min ba'din ba'da dhalika. In kaga wani ka san wani ne, amma ba wanka da shi.
Idan kika ga wane ko kika ga wacce ko kika ga su wane, kin san su ɗin ne, amma ba ruwanki da su. Bala'in tashin kiyama kenan. Shi nan laki ambata a cikin wani wuri, li kulli mar'in minhum yawma idhin.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa lalle idan aka zo gobe kiyama, ranar da zaka ga ɗa, yawma yafirru mar'u, ranar da mutum zai gudun ma akhihi, dan uwan shi. Wannan yayuna ne, wannan kannuna ne, wannan wane ne, wannan su ne famita, wannan wane ne, ina amala. Kana ganin su ta kanka za ka yi. Kai ba ma magana wani wa ko kani ba, wa ummihi wa abihi, za ka gudun wa mahaifinka, ka gudun ma mahaifiyarka. Mahaifinka duk yadda kake son shi, za ka gudu ka bar shi. Mahaifiyarka duk yadda kake son ta, za ka gudu ka bar ta. Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, za ka gudu kamar matarka da kake cewa ai mutukan raba, ko kuma in ba wacce ba sai rijiya, ko kice in ba wani ba sai rijiya, ko wane ne wane ne, kina kallon shi yana kallon ki, kowa zai kama gaban kanshi. Wani duka abubuwan na rayuwar duniya, gobe kiyama rana ce ta gaskiya da gaskiya, in ba gaskiya ba, ba abin da zai tsirtar da adam. Kowa zai gudu ya bar kowa. Wa banihi, ɗiyanka, ɗiyanka da kake ta rigima a kansu a nan gidan duniya, wallahi za kana ji kana gani za ka gudu ka bar su. Allah ce kai, li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, akan kowanne ɗaya daga cikin mutanen nan a wannan wunin sha'anin shi ya ishe shi, kowa ta kai shi yake. Allah ya ƙara jan hankalin cewa wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
واخشوا يوما لا يجزي والد عن فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ubangiji subhanahu wataala ya kira mutane gaba ɗaya cewa ya ku mutane, ku ji tsoron wannan rana wadda za ta zo, ranar da la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, ranar da wani baya iya ma wani maganin komi, la ɗa wala wanda shi ya aihi ɗan uban shi kenan. Allah ce ina jan hankalinku cewa shedan kar ya rudar da ku, kar ya tabar da ku, kar ya dora ku sama hanya ta banza. To da ranar tashin kiyama rana ce wadda la yas'alu hamimun hamiman, amma fa yubassarunahu.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Kalla.
كلا إنها لظى.
Wunin nan na tashin kiyama da yadda zai kasantu, la yas'alu hamimun hamiman, wani makusanci baya tambaya akan halin makusancin shi a daidai lokacin da yubassarunahu, suna ganin juna. Mahaifi zai ga ɗan shi, mahaifiya za ta ga ɗanta, ɗa zai ga mahaifin shi ga mahaifin shi ga mahaifiyar shi, babanka ya ganka kai ka gan shi, matarka ta ganka kai ka ganta, amma ba wani wanda yake da ikon ya tambayi wani halin da wani yake ciki, saboda kowa na cikin tashi hankali. Mai izin bibanihi, da azabar wannan ranan ya ba da fansan ɗiyan shi gaba ɗaya, A zuba su wutar jahannama, shi ya ta gidan aljanna. Ashe rana ce ta ba ruwan kowa da kowa, ita ce ranar tashin ƙiyama, kuma tabbas tana zauwa. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha. Babu shakka, babu kokonto, lokacin nan zai zo. A ranar da ɗan adam mujirimi, mutumin banza, zai ita ma sai ya bayar da ita a kai ta wuta a fanshe shi, shi ya je gidan aljanna. Idan da za a ba mujirimi dama, da zai haka nan. Sannan kuma wa akhihi, da ɗan uwan shi, yayun shi, ƙannin shi. Kana jijji da kai cewa wannan ƙannuna ne, wannan yayuna ne, wannan 'yan gidanmu ne. Idan baka aikata alheri ba, gobe kiyama zaka iya zuwa gaban Allah ka tsaya ka ce, Allah, a kai su wuta gaba ɗaya, ni a kai ni gidan aljanna. Wa sahibatihi wa akhihi, Allah ce wa fasilatihi. Kai ba maganan wani mata ba ko wani ɗa ko wani ƙannu ko yayu. Wa fasilatihi, kai famin taka ma ka cokam kana iya sadaukar da ita gaba ɗaya ɗungurungum ka ba da ta kai saboda ka samu ka tsira. Wa fasilatihi allati tuwihi, da famin shi wadda zuwa gare ta ne yake samun mafaka, da wannan famin gaba ɗaya, allati tuwihi, famin da zuwa gare ta ne yake tattaruwa, amma zai ɗauke ta gaba ɗaya ba da ta ayi wuta da ita, shi kaɗai ta aljanna. Allah ce ba ma wannan ba, wannan mutumin na banza zai ce wa man fil ardi jami'an, idan da za a ba shi damar duk wani ɗan adam da ya rayu a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, zai iya sadaukantar da su gaba ɗaya ba su a kai su gidan wuta, shi kaɗai ta aljanna. Sun mayun jihi, shi a tsiratar da shi daga wuta. Allah ce ina aika sassaɓa ne da aikin banza, kai ka aikata shi kuma kai za ka girbi abin da ka aikata ma kanka. Kalla, Allah ya ce a'aha, ai la yuqbal minhu fida, ba a amsan wannan fansan, walau ja'a bi ahli al-ardi, ko da ya zo da waɗanda suke cikin duniya gaba ɗaya, wa bi a'azzi ma yajiduhu min al-mali, ya kawo dukiya mafi tsada wadda ya mallaka, ya zo a ce a fansar da shi. Allah ya ce ba zai yiwu ba, walau bi mil'il ardi zahaban, ko da zai kawo duniya a cike da zinariya, ya ce shi yayi aljanna, wannan dukiyar tashi ta fanshe shi, a haka in ba zai yiwu ba. Ashe ina ake aikata aikin samun aljanna? A nan gidan duniya. Idan kuɗi gare kake takama da wannan kuɗin naka, aikin alheri da su a nan gidan duniya sai su gadar maka da samun wancan. In ka fasa ka tafi wajen Allah, kuɗin ka ba su da amfani. Mulkin da kai ba wani abin da zai tsina maka a gaban Allah subhanahu wataala. Kasancewa kai ne wane ko ku ne su wane, duka wani aikin banza ne. Ba za ka iya fansar da kanka ba daga gidan wuta a dalilin ayyuka da ka aikata na ba daidai ba, kuma ka fasa baka tuba zuwa ga Allah, baka koma zuwa ga Allah. Wallahi wutar laza mai lasan zuciyar ɗan adam, wuta ta riƙa lasan zuciyarka, halishan wuta ya riƙa lasan zuciyarka. Kai imagine ka gani, ka sawwara ka ga wani irin zahi ne ɗan adam zai riƙa shi. Allah ce innaha laza, wannan wutar maliki cewa ana ai min waladihi alladhi kana fi dunya hashashata kabadihi yawaddu yawm alqiyamati idha ra'a al-ahwala an yaftadiya min azabillahi bihi. Ɗanka wanda ka hudo daga tsatsanka, ka riƙa cewa ina ma ya ta gidan wuta, kai ka ta gidan aljanna. Allah ce aikin banza ne kai aikata ma kanka a gidan duniya, kai zaka girbe shi. To wannan wutar ta laza, Allah wasafta ta yake cewa nazza'atan lishawa, nazza'atan lishawa, wuta ce wadda take fizge hwatan kan mutum gabaki ɗaya. Abdullahi da Abbas yake cewa haka Mujahidi ambata jildatar ra's, fatan kan za ta kware gabaki ɗaya, shine ma'anar nazza'atan lishawa. Wasu malaman suke cewa abin da ake nihi da nazza'atan lishawa ya'ani atrafal yadaini war rijlain, za ta daddatse maka yatsotsinka na hannu da yatsotsinka na kafa gabaki ɗaya. Nazza'atan lishawa Za ta zubar maka da duk wani naman da yake saman huskarka kuma ɓarangwal. Wannan wutar haka take. Innaha laza nazza'atan lishawa. Ubangiji yake cewa tad'u tad'u man adbara wa tawalla. Wannan wutar tana kiran man adbara, duk wanda ya juya baya, wa tawalla, ya tahi ya nuna halin ko in kula akan dokokin Allah, akan umarnin Allah, akan addinin Allah, ba ruwanki, kawai ‘yar duniya ce ki. To mu ko mun ga zai kasance. Da haka tarihi ga ɗan adam sai ya duba ya ga ina ya kamata ya sa kanshi. Shi dai walakantuwa ya ƙare wa ɗan adam inda bai aikata alheri ba, ya fasa ya bar duniya, ka tafi wajen Allah da ayyukan banza. To wallahi ga abin da yake jiran ka, innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Wannan wutar tana kira, ay tad'u nara ilaiha abna'aha alladhina khalaqahumullahu laha, tana kiran diyanta. La ilaha illallah. Ran da ɗan adam ya ji wutar jahannama tana kama sunan shi, wane ɗan wane ko wacce ‘yar wane. Allah kare mu, Allah kare mu, Allah kare mu. Fatad'uhum yawmal qiyamati, za ta riƙa kiransu gobe ƙiyama, bilisanin taliqin zaliqin, da halshe a sake za ta ambata sunayensu. Sannan kuma idan sun zo zuwa gare ta, za ta takurar da su, ta musu abin da Allah ya umarce ta akan ta musu. Irin wannan ɗan adam ɗin da adbara wa tawalla, ya juya baya, ya nuna halin ko in kula, wa jama'a, ay jama'a almala ba'dahu ala ba'din, ya himmantu da tara dukiya kawai, kuɗi, dukiya, wadata, yana ga wannan shine rayuwa. Amin halalin am min haramin, fal halalu ma halla fi yadihi la yubali. Ko aka halal ne haram ne, wanda matsala ku ce. Shi dai in sun shiga hannun shi, to aikin gama ya riga ya gama. Kai akwai wanda zai tai wajen ɗan tsubbu saboda yana so ya ci dukiyar mutane a zauna lahiya. Ana ce mashi shiga gaba, a kame, a riƙe bakin, a ba da laya a kai a sa a bakin gawa, yanda gawa in ta iya yin magana, wani in ya iya tanka abin da ya ba da ba wani bashi. Haka ake. Mutum zai amshi dukiyar mutum tsababa, kuma ya je ya haɗa kai da bokaye da 'yan tsubbu a rihe bakin, ya kasa ɗaga baki ya tambaya ya aka yi, ina kuɗina, ba za ka iya ba. Yaushe za ka bani, ba za ka iya ba. Wani ba ni haƙƙina, ba za ka iya ba. Wanda adam irin mutanen da duniya ce kawai a cikin ransu. In kaga suna dariya, duniya ce. In kaga sun murtsike huska, to duniya ce ta samu tasgaro a wajensu. In kaga suna alaka da wani, dan duniya ne. In kaga ya fasa alaka da kai, dan duniya ne. In kaga wani abu ya hada ku, duniya ce. In kaga ya raba ku, duniya ce. Shi duk abin da zai hada ku, to kawai in ma ko duniya samuwarta ko rashin samuwarta, in akwai ai haraka, in babu kuma lakum dinukum waliya din. Kuma wallahi akwai mutane da yawa a yau wanda aka suke tahiya. Wasu suna tare da uwayensu, ubannin da suka aihe su, akan wannan mabda'in, saboda uban iya da kuɗi ne ake ɗaɗɗaga mashi ƙafa. Inda talaka ne bai da ko biye, da kowa ya watsa ya ƙyale shi. Tana zaune shi da shi, la'alla dan yana da ne. Yau aka ce bayyana komi, ba za ta jure ba. Rayuwar talauci, rayuwar rashin cin abinci, rayuwar cin abinci guda a wuni, ba za ta iya ba, sai ta buɗe gaba. Wani ana gaisawa raji-raji da shi, dalilin akwai ne. Yau Allah ya jarrabe ka da babu, to sai gaiso nan ta gagara. In ka cika sallama magani zai kama mishi da cewa ne sai jaraban sallama. Ka duba, sallama ce jaraba saboda talaka ne. Amma mutum kuɗi gare shi, bai gaida ka ba za ka gaida shi, bai neme ka ba za ka riƙa neman shi, bai nemi alaƙa da kai ba sai ka nemi alaƙa ka ƙulla. Wani ɗan uwanka ne wanda yake na can nesa nesa, Sai kai ta biye biye ana kakan wace ce, kakan wane ne, surukan waye, an sarmayo daga ina ne, an gangara, an yi waye, su ake da sai an kullu. A daidai lokacin da ga kanin mahaifinka kai tsaye ba ruwanka da zumuncin shi, ga kanwan mahaifiyarka kai tsaye ba ruwanka da zumuncinta, saboda me? Saboda talaka ne. Dukiya, kuɗi, jama'a ya riƙa haɗa kan dukiya, shi dai ya za a yi dukiya ta haɗu. Fa'au'a ai fa'au'ahu ai aukahu wa mana'a haqqallahi minhu, ya taskance wannan kuɗin, ya riƙe, ya gama lissahi, ya gama kiyaye su, kuma ya hana haƙƙin Allah wanda yake cikin wannan dukiyar. Ay min alwajibi alaihi fi nafaqati, na abin da yake wajibi akan shi ne ya ciyar, wa min ikhraji zakati, ko kuma fitar da zakka, sai ya hana, yana ta tara dukiyar, shi da gure shi kwantakin shi ya kai kaza, shi da abin da ke gaban shi, iya da kwanta kaza, iya da kwanta kaza, yanzu akwai miliyar kaza a cikin kaza, akwai miliyon 100 kaza a cikin kaza, akwai waye 100 haka, gida kaza kaza gare shi a unguwa kaza, a unguwa kaza ma gida gare kaza gare shi, a garin da Magaram gidajen shi kaza, a Agadas kaza, a Difa kaza, a Maradi kaza, a Tawa kaza, a Tilaberi kaza, a Nyame kaza, ko ina za a riƙa zazzana cewa ga kadarorin shi nan. Jama'a fa'au'a, ya haɗa dukiyar, ya kiyaye ta, iya da raskwana da lissahi, kuma ya hana haƙƙin Allah a cikinta. Ya mallaki gida sai hidari, bai da masallaci ko ɗaya, bai da makaranta ko ɗaya, iya da kuɗaɗe tsababa, rijiya ta gina wa wani ba su bayan Allah su sha ruwa ya gagare shi a cikin rayuwar shi. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mafificin sadaka saqyul ma, shayar da ruwa. Ga wurare da dama ana buƙatan gina rijiyoyi, ko ya zamanto irtiwazi irin na zamani, ko ya zamanto irin na gargajiya, ka je ka gina bayan Allah su sha. Duk hantar ɗan adam inda ta sha wannan ruwa, ta kai kuma ariba kake a wajen Allah. Har mazala ke cewa dawu dawu mardakum bi sadaqa, ku warkar da marasa lahiya ku ta hanyar yi musu sadaka. Kada wani mutum bai da lahiya, an rasa gaba an rasa baya, duk maganin duniya an yi abu ya gagara, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ku yawaita nema mushi lahiya wajen Allah, kuma ku yi irin waɗannan ayyuka wanda suke na sadaka, waɗanda za su ladan su zai kai muku zuwa ga Allah. Wannan abin iya da tasiri wajen ba adam lahiya. Amma zaman to dukiya ce ga tanan malam, kamar da Bahaushe ke cewa dukiya gashin hanci, da wahala a taɓa shi idan ɗan adam kasa zubar da hawaye, saboda yanda yake da alaƙa da zuciyar. To son dukiya a cikin ran ɗan adam wani abu ne wanda yake kusan ɗabi'a shi ce. To gwagwarmaya ce za ka yi ka hudda shi, ka hudda wannan son dukiyar daga cikin zuciyarka. Dukiya ta zama to maka a hannu ba a cikin zuciyarka ba. Ka ga yanzu mutum a gama jan ayoyin Ƙur'ani, a gama wa'azin duniya, wallahi idan shi ba zai hawaye ba. Amma a cuce shi a cikin rayuwa, ka ga wasu kuɗaɗen shi su mallake. Yanzu haka sharaf sharaf mala yana kuka, hankali shi ya tashi. Saboda me? Saboda yana ji an taɓa mishi abin da shi ne zai iya sanya zuciyar shi ta yi wahayin hawaye zuwa ga kumatun shi, ya zubar da hawaye. Amma ba Allah ce ba. Duk kira a duniya da ake bai taɓa yin kuka ba. Amma yau a zo a ce wani abu ya haɗa su da wani ya zalunce shi, ga iko Allah, ko ya zalunce ta, saboda girma abin da take ji a cikin zuciyarta, saboda girma abin da yake ji a cikin zuciyar shi. Ɗan adam ya so dukiya ba laifi ba ne ba, amma son da addini yake magana a kai na haramci shine son ƙarƙadab, ka zama mayan ƙarhi na kuɗi, ka zamanto bakhil shahih, marowaci mai baƙin rowa, kai wani iya da yama kan shi ma ya gagare shi ma wani ba. To akwai addinin musulunci ya karantar da mu yadda ya kamata mu mu'amalanci dukiya. Ka sani cewa duk abin da ka samu za a tambaye ka daga ina ka same shi, duk abin da ka kashe za a tambaye ka ta ina ka kashe shi. Sannan a lokacin da bayan ka same shi ta hanyar da ya kamata wajen kashe shin, Ka kashe shi a hanyar da ya kamata. A hanyar da ya kamata almubazaranci aka yi ko kuma an bi abubuwa akan yanayin da ya kamata. Kaga mutum yana wata irin rayuwa ta fitar hankali, idan kaga inda uwaye suke tsugunne sai kaga abun bai kamata ba. Bai auna abubuwa yadda ya kamata, ka auna su, ka auna abubuwa yadda ya kamata gwargwadon hali. To dukiya na adam wajibi ne akan shi ta hantsa akan ta, saboda abu ne wanda yake mai halakar da adam, zai kai ka ya baro ka. Manzon sallallahu alaihi yake cewa ya'ti ala nasi zamanun alqabidu ala dinihi kalqabid ala jamra. Wani lokaci zai zo mutane, mutumin da ya riko da addini kamar mutumin da aka ce ka hannunka ne meko, a dora mashi katan garwashi ya gumtse shi, kuma ka san tabbas ba a zancen wahala. Sai dai mahasali waye zai iya, sai ɗaiɗai ku nema ne. To wahalan da ake ji na riƙo da addinin kamar irin haka nan. Mazala ke ta fitintunu za su yawa, fitina sahi daban ta mai ce daban, abubuwan batar da mutane, hanyoyi na banza, tallata lalaci ta ɓangaren da ya shafi fasikancin ne da ɓangaren da ya shafi dukiyoyi irin na haram, duka ga sunan burjik. Yanzu ka duba da ake tallan kale-kale, moɗi, saboda ami, saboda a samu kuɗi, mutum so ke samu kuɗi. Yanzu ka duba abin da kai ce ba ma namiji ba, mata za ka gani a wannan gishiƙin suna kama wai dawaki, wai nazari take za ta kama doki saboda ta ci kale-kale. La ilaha illallah. Ɗan ki samu kuɗin ko hikimi da su. A sai tsimma in an samu ba, bai wuce a sai tsimma a sa ba, a sai gado, a sai wane ne, a sai wace ce, iya abin kenan. Ba wani abin da za a ba wani tunani a kai. Wallahi wani hoto da aka hasko mata da hijabinsu da komi mala a jere a wannan kyaskin da ake kama feminijar kali kalan nan, wai dawaki suke kama su ma nazari suke so suke su ci, ku ci kumi da shi a ce miki wa wani yaushe kumya ya huta daga jikin mace har za ta kama hanya, tana ana kallon tana kallon mutane rana kai tsaka, ta yi ta sa wani ɗakin gaba ta kama wai dawaki wasu so take ta samu kuɗi. Kuma duka iya daga cikin makircin da waɗanda suke ba addininmu guda ba suka kulla mana a cikinmu, a nuna mace cewa dole sai ta tashi ita ma ta nemi nata. Dan abin da mijinta zai bata ana nuna mata cewa ai baya isa, bai iya biya miki bukatanki, dole sai ya biya miki bukatanki gaba ki ɗaya, abin da Allah ya hore mishi ya miki. Nan aka karanta tarihin wani gubernar ne a magabatan da suka gabata. Complaint da za a iya yin sallah a tsaya gaban Allah a gidan shi complaint ɗaya ne da shi da matan shi. In ya bata ta bulla ta sa ta yi sallah ta ƙare, sai ta hudda ta sa wanda yake na zaman gida, shi ma ya ɗarma ya zo ya mutane sallah a masallaci, shine liman kuma. Umar Ibn al-Khattab ya kawo ziyara, sai wasu daga cikin irin 'yan karab da baki sai ke cewa ai wannan gwamnan da aka turo mana daga cikin matsalolin da muke fama da shi ga irin halin shi na kullum bai hutuwa sallah a lokaci. Bawan Allah nan yayi kuka iya kuka, bai so ba sirrin shi tsakanin shi da Allah wani ya ji. Ya ce ga abin da ke faruwa, kuma yayi adda akan wannan mutumin cewa Allah kar ka bar wannan mutumin ya bar duniya sai ka jarrabe shi da fitinan mata. Sai da mutumin da ya tsuhon da nan ki idan shi wannan watan na sama nan na gira ya yi haka ya rihe nan in shi, yana yawo cikin kasuwanni, idan ya ji inda akwai mace sai ya ɗaga gidan haka zai je ya gogu da ita. Yake cewa subhanallahi, addu'ar bawan Allah ta gari ta kama ni. Wannan mutumin Umar ya gayyace shi, kai shi Madina, aka ba shi wasu kaso na kuɗi, ya zo ya zauna a gidan shi. Bayan ya zo gida da ya buɗe ga kuɗin ne, da shi da matar suka sa kuɗin gaba suke kuka. Mu a yau haka muke? Mu kawai iya abin da muke kallo a idan mu kuɗin ne wa, kuɗin ne kawai. In akwai su komi normal.
In babu kuɗin kuma to komi ya lalace. Ba imani ba, ko in kai lumfashi ayar Qur'ani take hutowa, can kai ka sani da ayar Qur'anin ka. Annas ma yahtamuna illa bil mal. Ba abin da ya dame su ba kuɗi ba. Jari hujjanci. In karatun ma mutum zai yi, nema yake samu kuɗi. Boko za ka yi a riƙa kama ɓangare kaza, an yi samun kuɗi, an yi resir. Ba haka na karatun ban dan kai karatun da za ka karkaɗe wa kanka jahilci. Kuma karatu duk abu in dai ya amsa sunan karatu, wallahi ba wanda ya isa ya ƙayyade amfani da ake samu a cikin karatun nan. Uwa uba karatun addini, kuma har karatun duniya ma. Duk abin da yake amsa sunan karatu, kana ce ai to ai yayi karatun ya kare, kuma abin da yake yi. Yo ai karatun a karan kanshi daraja ce da kimar da duk abin da zai samu na kuɗi ƙasa da wannan karatun ne yake, dauɗan karatun ne. Amma shi karatun shine asalin. Amma yau me ake aunawa? Ana auna kawai me ka samu. Ka harce Qur'ani, to sai me ka samu? Abin da ake kallo kenan. Ka karanta hadisi, ka makaranta, ka yi wane ne, to me ka samu? Ai ku kai ka samu komi. Kai da zaka iya daga Qur'ani ka karanta, kai da zaka iya hararo ayoyin Alqur'ani mai girma, kai da zaka iya tsayawa ka bauta wa Allah ala basiratin, akan sani ba kan jahilci ba. Haka ilimin na rayuwa shi ma a karan kanshi, ka iya karantawa, ka iya rubutawa, ka iya kaza, ƙwaƙwalwarka Allah zai mata wani buɗi na daban a dalilin wannan ilimin. Ilimi ba wani abin da yake da alaƙa da ilimi wanda yake za a iya comparison da ilimi, babu shi. To kar mu ɗauki ilimin ma a yanzu an ɗora mu akan in za ka ilimin ma to ya zama to ilimi ne kawai irin na rayuwa. Ilimin ma na rayuwa kuma ana ga cewa a ɗora ka akan me za ka samu, in baka samu komai ba to ai ba ai komai ba. Da haka sai ka je wani ɓangare ka mallake, ka zo yin baka ce ai kai kawai sai ka samu bakdi, ka yi shekara 7 kana yin bakdi, ina dalili? Ba dole ba ne ba sai da shi za ka yi réussir a rayuwarka. Harakan mustaqbal wannan réussir haraka ne na Allah. Lalle ka ɗauki sababi, ka ɗauki abin da za ka iya, ka ɗauki kaza, amma al'amari na Ubangiji. Amma ba ka duba ga mutumin da komai bai iya karanta ba, kuma ya samu abubuwa, duk da can zai riƙa samun cikas saboda jahilcin da yake da. Amma ilimi ai ƙarshe ne mala. To haka mu riƙa auna abubuwa da mizani na mutunci da sanin ya kamata, ba kawai da kuɗi ba. Wanda wannan kuma ina ga cikin abin da ya mana tasiri a ɓangaren da ya shahi tsari irin na dimokuraɗiyya da ake yi, an nizamun ra'asmali, jari hujjanci da Bahaushe yake cewa jari hujja. A sa muku a cikin kanku kawai kuɗi su ne komi. Duk abin da kuke da alaƙa da kawai ya zai kuɗi ne kawai. A muku wasu takardu kuna mutuwa a bayansu. Allah ruha mana asiri. Wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya, ya kiyaye ta, kuma ya hana haƙƙin Allah a kai. Ba zai iya bayar da zakka ba yadda ya kamata. Zakkan nan ya take? Nisabin zakka a kusa-kusan nan, zakka batta hawa kan mutum sai lokacin da ya mallaki miliyan 1 da kusan jika 700 na sefa. Idan na mallake su yau, to ba yau zan ba da zakka ba, sai shekara mai zauwa kamar yau. Sai a zo a bincika a gani, wannan kuɗin miliyan 1 da jika 700 ɗin nan akwai su, akwai su, tamam. Yanzu a miliyan guda sai in ware jika 25 a miliyan guda shine zakanta. Jika 700 ɗin nan su ma a duk jika 100 sai in ware jika 2 da rabi, jika 100, jika 2 da rabi, jika 100, jika 2 da rabi, haka zan hudda in bayar da zakkan wannan dukiyar. Da aka zo aka duba sai aka ga ba miliyan 1 da jika 700 gare ni ba, ta kai miliyan 2 halas. Asalin ake ɗauka. Yanzu in aka tashi hudda zakka sai a ba da jika 50 a miliyan 2, a duk miliyan guda jika 25 ne zakkanta. Amma da aka zo aka sake duba bayan shekara ta zo, da ba rawar haka ina miliyan 1 da jika 700, da aka komo bana sai aka ta komo miliyan 1 da jika 680 ko da gomiya tara da tara. Ba ta cika ba, babu zakka a kaina. Babu zakka a kaina. To haka lissahin yake. In ka duba Kamar ba kama ba ne ba, a jika guda ƙadago ne ake huddawa. A duk jika ɗaya ƙadago za ka hudda, a duk jika guda ƙadago za ka hudda. Amma a haka akwai waɗanda hudda zakan ya gagara. Sana a lokacin da ka hudda, yadda ya kamata ka raba ta, wa ya kamata ka ba ma shi, wani abu ne mai zaman kanshi. Amma saboda zuciyar ɗan da son kuɗi, sai ga Yahuda zakkawa bai muke ɗauka ya ba wanda ya kamata, la halin wani abu yake ci a cikin ranshi, sai hatsi ya riƙa raba muku. Wace maka hatsi suke so? Kuɗi aka ce ka hudda, hudda kuɗi ka ba su. In yana son hatsi shi je saya. To duk mutumin da ya tara dukiya sai zaman to bai kula ba da zakatta, to lalle tabbas wannan tashi hankali ne a gare shi. Al-Hasan al-Basri yake cewa wa jama'a fa au'a ayyabna adam, ya kai dan adam, sami'ta wa'id Allah, kaji alƙawalin Allah na azaba, summa au'aita duniya, sai ka zo ka tarewa duniya, ya zama to ita ce kawai abin da ka sa a gaba, ka haɗa abubuwa, kana cikin wannan yanayin sai ka zo ka tahi. Wannan aya ta 18 akan ta za mu tsaya insha Allah ta'ala. A gobe idan Allah kai mu za mu ji halin ɗan adam, horin halin shi. Ɗan adam ya yi ki, wane ne kai, wane ne ni, wane ne su, wane mu? Sannan ko mu ji wani yanayin da Allah ya ɗabi'antar da mu a kai, ya ya kamata mu rikida mu kuma mutanen kirki, wasu hanyoyi ne za mu bi, wanda za mu ji su a gobe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka karanta na aiki, Allah ba mu ikon aiki, na bari Allah ba mu ikon bari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tambayar ta jami'a kace?
Mutum ya tsaya kan wata aya mai magana.
Aiwa, akwai wata 'yar uwa tana tambaya jiya cewa mutum idan ya tsaya akan wata aya take magana ko azaba ko maganar rahama, mutum zai iya yin addu'a? Eh, mutum zai iya yin addu'a. Manzo sallallahu alaihi a sallah ne da yake na cikin dare, babu wata aya da zai zo karantawa wadda take magana akan azaba sai ya tsaya ya roki Allah ya kare shi daga azaban nan. Babu wata aya da zai karanta wadda take magana akan rahama sai ya tsaya ya roki Allah akan Allah ba shi wannan rahamar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.